Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da Ghana, sashin Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkanmu da wannan safiya da fatan an tashi lafiya. A cikin labaran za a ji cewa a Najeriya an gurfanar da mutane 400 da ake zargi da aikata ta'addanci a gaban kuliya a Abuja. Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta soke wasu ma'aikatu da hukumomin gwamnati don rage yawan kashe kuɗi. Amurka da Iran sun rataba hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin su. Tumadalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Babbar kotun Najeriya ta fara sauraron shari'ar 'yan ta'adda fiye da 400 da gwamnatin ƙasar ta gurfanar da su a jiya Litinin domin amsa tuhumar da ake musu kan ayyukan ta'addanci. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
A jiya Litinin ne babbar kotun Najeriya ta faro shari'ar ɗaruruwan 'yan ta'addan, wanda bayanai ke cewa an rarraba su zuwa rukuni-rukuni da ɗakunan shari'a da dama za su saurari ƙararrakin, bayan da aka dakatar da duk wasu shari'u na wucin gadi don bayar da muhimmanci ga wannan shari'a tare da yanke hukunci cikin hanzari. Babban mai shigar da ƙara na gwamnatin Najeriya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi da ke jagorantar tawagar masu wannan ƙara da taimakon daraktan sashen shigar da ƙara na gwamnatin ƙasar Rotimi Oyedepo, dukkaninsu masu mukamin SAN ne suka gabatar da karar gaban babbar kotun ta Najeriya da ke Abuja. A gefe guda, Legal Aid ke gabatar da hujjoji kan waɗanda ake tuhumar gaban babbar kotun ta Najeriya, waɗanda ke fuskantar tuhuma kan ko dai aikata ayyukan ta'addanci ko kuma taimakawa masu aikata ayyukan na ta'addanci ta dukkan fuskoki. Majiyoyi sun ce an tsaurara matakai a babbar kotun da ke zamanta a Abuja bayan girki tarin sojoji waɗanda suka kulle dukkanin hanyoyin da za su sa da jama'a da kotun.
To yayin da ya rage watanni kaɗan a fara shirye-shiryen yaƙin neman zaɓen 2027 a Najeriya, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci hukumar zaɓe ta INEC da ta soke rajistar wasu jam'iyyun siyasa biyar, ciki har da ADC, bisa zargin cewa sun gaza cika sharɗin da doka ta tanada na ci gaba da kasancewa a matsayin jam'iyyun siyasa. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da wannan rahoto.
Ƙungiyar tsoffin 'yan majalisun tarayya a ƙasar ce ta shigar da wannan ƙara tun a watan Disamban bara, inda bayan watanni ana sauraron shari'ar, a jiya Litinin kotun ta yanke wannan hukunci. Barista Yakubu A.H. Ruba shi ne lauyan waɗanda suka shigar da ƙarar.
Su waɗannan jam'iyyu sun saba tsarin mulkin Najeriya na shashi 225. Kuma tsarin mulki ya ce duk jam'iyyar da ta shiga zaɓen shugaban ƙasa, in har a jiha ɗaya ko kuma Abuja ba ta samu kashi 25 ba, hukumar zaɓe doka ta ba ta izini ta soke lasin ɗin wannan jam'iyyar.
Na tuntuɓi ɓangaren jam'iyyar ADC domin jin matsayarsu kan wannan hukunci, kuma ga abin da lauyansu Barista Solomon Dalung ya shaida min.
Mu ba mu gamsu da wannan hukunci ba, kuma cikin yardan Allah za mu ɗaukaka kara zuwa gaba. Wannan hukunci ba ta yi wa jam'iyyar adalci ba. Ba mu da wani dalilin da ya sa za a kai mu. Mun cika sharadin da doka ya faɗa, muna da gaskiyar mu, kuma ko ina aka tafi da magana daga nan har zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya, ita jam'iyyar ADC ta cika sharadi, wadda babu wani hujjan da ma wani kotu a Najeriya za ta ce wai mu ba mu cika sharadi ba.
Idan har ADC da sauran jam'iyyun da hukuncin ya shafa ba su yi nasarar ɗaukaka ƙara ba, wannan hukunci na iya hana su shiga babban zaɓen 2027. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To har yanzu muna Najeriya, inda babbar kotun tarayya da ke Kaduna ta ɗage sauraron shari'ar tsohon gwamnan jihar Nasir El Rufa'i zuwa a ranar 24 ga watan Yuni. Ana dai tuhumarsa da laifukan da suka hada da cin amanar ofis, almundahana, amfani da mukamai ba daidai ba da kuma karkatar da kuɗaɗen gwamnati a lokacin mulkinsa. A kokarinta na rage kashe kuɗi ba tare da ana fahimtar abin da aka yi da su ba, gwamnatin mulkin sojin Nijar ta rage adadin cibiyoyin da hukumomi da ke ƙarƙashin ma'aikatan ƙasar, a yayin da aka rushe wasu, wasu kuma aka haɗe su da sauran ma'aikatu. Kowane tasiri yin hakan zai yi wajen tafiyar da lamuran ƙasar? Sama'ila Amadu mai sharhi ne kan lamuran yau da kullum a jamhuriyar Nijar, ga tsokacin da ya mana.
Lalle gwamnati ta ce ta rage diyoyi ko kuma ta rage ma ƙasa wani nauyi. To ba shi ba ne, idan inda aka kai su ba ya aikin ba, to kaga a nan wurin kenan an ɗora al'umma wani nauyi daban. Tunda ayyuka ne ake yi wanda suke da muhimmanci ga al'umma.
Abin da za mu yi wata mayar da su ɗin a yi aikin, kuma aikin a aikace ba a rubuce ba, kuma ya kasance a aikin in za a yi na al'umma ne, a ba abin da su wanda suke aikin suke samu ba. Kaga duk abu wanda zai ka ci gaba, abin da suke fara kallo me za su samu. Idan ya zama to wannan abin ba za su samu wani abu ba, to kuma muhimmancin shi ba za a yi ba. Wannan shine ya kamo mu cikas daga cikin al'amura na cikin ƙasar nan tamu. Abin da za mu yi fata mu gani, an rufe su da sunan ƙasa don a rage ma ƙasa nauyi na kuɗi, na kuɗaɗe. To fatan da za mu yi, inda aka sa sun, to ya kasance su san menene aka kawo musu.
Sama'ila Amadu mai sharhi kan.